Siyasa tana nufin wato kula da al'amuran al'umma bisa gaskiya da dokokin Allah. Wannan shine siyasa a taƙaice a ɓangaren addinin Musulunci. Dimokuraɗiyya tana nihin mulki ne da ake yi don mutane kuma zuwa ga mutane. Inda ake cewa siyasa ba addini ba ce, wanda da yawa mutane suna amfani da wannan kalmar suna laɓewa, suna yin abin da suka ga dama. Sai ka ga mutum akwai amana tsakani ne da wani mutum a siyasance, amma saboda wani manufa tashi ta ƙashin kanshi ya zo ya yi wani abu wanda bai kamata ba. Idan ka mai magana, sai ka ji ya ce ma ai siyasa ba addini ba ce. To wannan tambayar da ka min, duk wanda ya rubuta wani abu wanda ya taɓa mutuncin wani, ko kuma ya rubuta wani abu wanda a ƙarya, ko kuma ya rubuta wani abu wanda zai zama yaudara ko zamba cikin aminci, wallahi za a rubuta shi a cikin littafin shi. Kuma ita wannan mu'amalar da muke yi ta siyasa, wallahi akwai wuta, akwai aljanna a cikinta. Duk wanda ya riƙe amana, ya yi gaskiya, ya yi abin da ya kamata, ya tsare dokokin Allah a cikin siyasar, to insha Allah Allah zai ba shi sakamako mai kyau tun duniya bale lahira. Wanda kuma ya yi aikata saɓanin haka, ya ɗauki cewa a'a, siyasa mu'amala ce kawai ta duniya, babu haƙƙin Allah a cikinta, ya yi abin da ya ga dama, ya ci amana, ya yi yaudara, waɗanda na taimake shi lokacin da suke da ganiya, lokacin da sun ka rasa ganiya ya ci mutuncinsu, to shi kuma zai ga sakamakon shi tun duniya. Ba abin da ba mu gani ba a jihar Zamfara. Za ka ga mutum ya samu duniya, ya samu kuɗi a siyasa, wani lokaci kuma ya zama abin tausayi. So tun duniya akwai sakamako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu bibiyar mu a wannan kafa ta Authentic Youth Global. Kamar yadda za mu so ka gabatar ma masu kallon mu da asalin sunanka don san ko da muke tare.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Mansur M Haruna, a Director General a kafafen yaɗa zumunta na mai girma Sanata Kabir Garba Marafa.
Kasancewar ka shugaban marubutan siyasar gidan Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa, mutane da dama ba su san ko me ake ce ma siyasa ba, ko ba su fahimci kalmar siyasa asalin abin da take nufi ba. Ita kalmar siyasa me take nufi a addinance, a zamanance, a mu'amalance?
Tambaya ce mai nauyi wadda manya-manyan malamai ke amsawa. Amma a matsayina na ɗalibi, wato siyasa, kalmar ta asalin yadda mu muke kiranta siyasa, asalin ta kalmar Larabci ce. Kuma kamar yadda babban malamin Musulunci ya yi bayani a siyasa, wato a cikin littafin su Diya'u Siyasa, wato siyasa tana nufin wato kula da al'amuran al'umma bisa gaskiya da dokokin Allah. Wannan shine siyasa a taƙaice a ɓangaren addinin Musulunci. Siyasa tana nufin hanyoyin da ake gudanar da shugabanci tsakanin al'umma, wanda wannan ya kama abin da ake kira dimokuraɗiyya, wanda kamar yadda suke faɗi, dimokuraɗiyya tana nihin mulki ne da ake yi don mutane kuma zuwa ga mutane. Amma abin tambaya, idan ka haɗa wannan ma'anar ta ma'anar siyasa a Musulunci, wadda ta ce nuhin siyasa tana nufin a hanya ce ta mulki da gaskiya, kula da al'amuran al'umma da gaskiya da kuma dokokin Allah, sai ka ɗauko kuma ga ma'anar dimokuraɗiyya ɗin, wato don mutane zuwa ga mutane. So sai ka gwama waɗannan ma'anonin guda biyu, shin ta dace da yanayin da ake yin siyasa a wannan halin da muke ciki yanzu? Wanda ka cukan halin da muka cinci kanmu wannan yanayin, ana siyasa ne don abun duniya, me za a samu don kuɗi, wanda muna cikin wani yanayi wanda siyasa ana ba ta fassarar nawa za ka samu, me za ka samu, ba wai an ta sauka daga tafarkin al'umma, ta ya za a taimaka ma al'umma, ta ya za a fuskanci matsalolin al'umma. A'a, ta koma me za a samu. Babban abin takaici shine matasa su ne ginshiƙin ƙashin bayan kowace al'umma. Kuma alhamdulillah, a Najeriya mafi girman population da muke da shi, mafi girman Ƙididdigan mutanen da muke da su sun fi yawa su ne matasa, wanda idan waɗannan matasan za su tsaya su ma kansu adalci, musamman muna a jihar Zamfara, mu kalli makoman wannan jihar tamu, to za mu duba da cewa wato siyasar da ake yi a wannan yanayin namu ba siyasa ba ce da za ta iya kawo muna ci gaba ko maslaha ga halin da muke ciki.
Saboda me?
Na'am, na ji daɗin wannan tambayar taka. Dalili na kuma anan shine, a wannan yanayin da muke ciki yanzu ana kallon nawa za ka samu ko kuma me ɗan siyasa yake bayarwa, wanda idan muka ce za mu kalli siyasa a matsayin, idan ka ce za ka siyasa, ni yanzu idan na ce zan yi siyasa a matsayin farashi na shine kuɗi. Idan al'umma ta ce za ta kalli siyasa a matsayin farashi kuɗi, me za ta samu, to wannan al'ummar ta shiga uku har sau uku.
Kuma da kasancewar abun ya zama kamar al'ada, 'yan siyasa suna amfani da kuɗi gurin neman waɗanda za su goya musu baya, musamman matasa. Shin an sa kuɗi hannun 'yan siyasa da matasa ke yi, shin me illar shi?
A za mu iya kallon abin ta fuska biyu. Idan ana siyasa don shugabanci na gari da neman al'umma makoma, to sai ka duba ka ga wani ɗan siyasa ne adda waɗannan halayen, adda waɗannan aƙidun. Na farko kenan. Na biyu kuma, kamar yadda ka faɗi, akwai kalar 'yan siyasar da su kuma waɗannan kuɗaɗen su suke amfani da su wurin sayan ra'ayin matasa. Za ka ga har gida za a kira ka ko a neme ka ko a kira ka a waya cewa ka zo ka goya mana baya, za a baka kaza, alƙawari za a baka kaza, wanda kuma mafi yawancin al'ummar mu sun ɗauka wannan ita ce siyasa, a ce za a baka kaza ko a baka kaza, a baka kuɗi ko a baka wani abun kuɗi shine siyasa, wanda kuma duk al'ummar da ta tasirantu da wannan, babu wani ci gaba da za ta samu. Iliminta zai lalace, babu maganar accountability, ba maganar lafiya, ba maganar tsaro, ba maganar ita nagarta a cikinta. Domin me? Kacokan abin da adda muhimmanci a cikin wannan al'amarin shine kuɗi.
Comrade, za mu so mu ji me alaƙar siyasa da kafafen sada zumunta, ma'ana social media.
A wannan zamanin da muke ciki, wato kusan social media ta kusan zama 90%, ita ce kusan kaso 90 wurin hanyar sadarwa. A lokacin baya abinda muka sani hanyoyin sadarwa shine gidajen rediyo da talabijin, wanda kuma Allah ya kawo ci gaba, yanzu mun samu wasu dandali na sada zumunta, musamman manya-manyan su ne irin Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp da sauransu, wanda akwai miliyoyin mutane a wannan shafukan, wanda idan aka tura bayanai ta wannan shafukan za su fi shiga da saurin isa fiye ga irin rediyo ko talabijin, saboda mutum nawa ne ma yanzu ya damu ya tsaya kan talabijin ko ya saurari rediyo? So ita siyasa, abin da yasa ta samu alaka da social media shine yawanci mu'amalolin siyasa an fi karkata su ne zuwa ga social media, saboda nan ne adda yawan population na al'umma, nan ne idan aka yaɗa manufofi za su isa, nan ne idan ana son a san wani abu da an yaɗa shi za a sani, wanda 'yan siyasa suna amfani da wannan kafofin wurin baje hajar muradunsu na siyasa.
Na kasancewar wasu waɗanda ke kiran kawunan su 'yan social media su fahimci ita wannan kalma ko ita wannan mu'amala ta social media yadda take ba. Yau sai ka ga ƙaramin yaro ya siyi waya, idan ya siyi waya ya buɗe Facebook, shikenan shi yana ganin cewa ya zama ɗan social media.
Babban dalilin da yasa kaga matasa suna yawan gogoriyo a social media, suna tallan mutane barkatai, wanda wasu mutanen ma in ka ji irin yadda ake kurara su a social media, abin zai baka mamaki, shine don kuɗi, don abin da za a ba su. Ba wai don cancanta ba ce, ba wai don nagarta ba ce, ba wai don kima ba ne, ba don mutunci ba ne, ba don wani ci gaba ba ne, a'a, kawai don me za a samu.
Shi yasa kaga social media ta gurɓace da matasa barkatai, kowa da ya samu waya kawai ya aza hoton wani ya riƙa yabo nai, wanda zaka ga abubuwan da ake faɗa ma mahi yawancin 'yan siyasar da muke da su ƙarya ce, ba gaskiya ba ne.
Na'am, comrade, wani irin kira za ka yi ko jan hankali ga masu ta'ammali da kafafen sada zumunta da muke da su a jihar Zamfara? Duba da yadda wasu ke gudanar da lamuran su ba tarbiyya, ba girmamawa, ba mutuntawa, suna ɗauko mutane masu daraja da kima waɗanda suke aibanta su. Shin wani irin kira za ka yi da jan hankali ga ire-iren waɗannan matasan?
Na ji daɗin wannan tambayar domin za ta koma akan yadda ake cewa a siyasa ba addini ba ce. Wanda da yawa mutane suna amfani da wannan kalmar suna laɓewa, suna yin abin da suka ga dama. Sai ka ga mutum akwai amana tsakani ne da wani mutum a siyasance, amma saboda wani manufa tashi ta ƙashin kanshi ya zo ya yi wani abu wanda bai kamata ba. Idan ka mai magana sai ka ji ya ce ma ai siyasa ba addini ba ce. To wannan tambayar da ka min, duk wanda ya rubuta wani abu wanda ya taɓa mutuncin wani, ko kuma ya rubuta wani abu wanda a ƙarya, ko kuma ya rubuta wani abu wanda zai zama yaudara ko zamba cikin aminci, wallahi za a rubuta shi a cikin littafin shi. Kuma ita wannan mu'amalar da muke yi ta siyasa, wallahi akwai wuta, akwai aljanna a cikinta. Duk wanda ya riƙe amana, ya yi gaskiya, ya yi abin da ya kamata, ya tsare dokokin Allah a cikin siyasar, to insha Allah Allah zai ba shi sakamako mai kyau tun duniya bale lahira. Wanda kuma ya yi aikata saɓanin haka, ya ɗauki cewa a'a, siyasa mu'amala ce kawai ta duniya, babu haƙƙin Allah a cikinta, ya yi abin da ya ga dama, ya ci amana, ya yi yaudara, waɗanda na taimake shi lokacin da suke da ganiya, lokacin da sun ka rasa ganiya ya ci mutuncinsu, to shi kuma zai ga sakamakon shi tun duniya. Ba abin da ba mu gani ba a jihar Zamfara. Za ka ga mutum ya samu duniya, ya samu kuɗi a siyasa, wani lokaci kuma ya zama abin tausayi. So tun duniya akwai sakamako.
Wannan gaskiya ne. Comrade, za mu so mu ji takaitaccen tarihin yadda ka shiga tafiyar siyasar gidan Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa.
A wato mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, a wato kusan in ce Allah ya haɗa ni da shi ne saboda wasu dalilai da dama. Wallahi yauwa, a taƙaice ban taɓa sanin ni ina da wata kima da daraja ba a matsayina na mutum, wai zan iya mu'amala da wani babban mutum mai girma mai muhimmanci, har in yi mu'amala da shi ya tsaya ya bani shawarwari in fahimci wasu al'amura na rayuwa. Wallahi sai da na haɗu da mai girma Sanata Kabir Garba Marafa. Ya canja rayuwata ta yadda nake fahimta al'amura da dama. Domin kafin in haɗu da mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, tunanina da yadda nake ɗaukar rayuwa wallahi ba haka bane. Amma sanadiyar mu'amala da shi, sanadiyar wasu al'amura da yake faɗa min, wani bi ma idan ya faɗa min wata magana sai na ji ban ji daɗi ba, amma kuma a hankali sai na fahimci cewa gaskiya ce fa. Yana mutum ne ba gare ba ni kaɗai ba, mutum ne mai faɗa ma matashi gaskiya, wanda kuma duk matasan da suke da kwaɗayi, duk matasan da ba su hangen gobe, ba su iya tafiya da mai girma Sanata Kabir Garba.
Sabida ne?
Yawa, saboda shi mutum ne wanda bai yadda da garaje ba, bai yadda da matashi mai kwaɗayi ba. Mutum ne wanda ya fifita abin da ake ce ma ilimi da nagarta da gaskiya. Wanda Malam Aminu, babban abin da na fahimci da mai girma Sanata Kabir Garba Marafa shine farkon mu'amala ta da shi, abin da ya fara son ya sani shi ni na yi karatu, wace sana'a na kai. Kuma ba ni ɗaya ba, duk wanda zai mu'amala da shi abin da zaka ji ya fara bincika kenan, shin wace mu'amala kake yi? Idan ya fara sanin wannan mu'amalar, zai yi ƙoƙarin ya ƙarfafa ma gwiwar ka riƙe wannan mu'amalar. A daidai lokacin da wato jihar Zamfara shugabanci yana cikin wani yanayi, al'amura sun lalace, kusan ma talakawan jihar Zamfara sun rasa makoma, sun rasa wanda za su riƙa. A wannan lokacin ban mancewa na ƙara jami'a, ban da ƙara jami'a ba ne, don gwamnatin jihar Zamfara a lokacin ta ɗauki nauyin karatuna, Na je wata jami'a kudu. Na fuskanci ƙalubale da dama.
A wace jiha ce?
A jihar Abeokuta, Ogun State.
Ita gwamnatin wancan lokacin?
Gwamnatin wancan lokacin ta ɗauki nauyin wannan jami'ar, ba a rabo abinci. Wannan gwamnatin lokacin ta yi mun alƙawarin za ta riƙa ba mu kuɗin abinci, allowances kenan. In taƙaice ma, a gwamnati da wannan lokacin ta kasa biyan ma kuɗin da za mu ci abinci, wanda mutane da yawa sun tagayyara. Na farko kenan. Na biyu, sai da aka kai lokacin da school fees ɗin ma, kuɗin karatun ma an kasa biya. In taƙaice ma, Malam Aminu, sai da aka koro mu muka dawo gida, sai da muka yi shekara guda. Wannan magana da naka waɗi, 'yan uwana waɗanda muka yi karatu sun san da wannan labari. Wannan lokacin raina ya ɓaci sosai, wanda a wannan lokacin akwai manyan mutane daga cikinmu sai da suka zaɓe ɗayansu suka biya musu kuɗin makaranta. Mu kuma da ɗayan talakawa ne, muka kasa waɗanda za su biya mana waɗannan kuɗaɗen. Wanda wannan lokacin na shiga cikin wani yanayi da tunanin cewa, shin wai mu a haka za mu ci gaba da kasancewa ba mu da gata? A daidai wannan lokacin ne Allah ya tada mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, wanda kuma ni na zaɓi na goya mai baya a siyasance, na ci gaba da rubuce-rubuce a kafafen sada zumunta, wanda na ci gaba da bin shi, na ci gaba da bibiyar al'amuran shi.
A lokacin da ka fara A lokacin da ka fara rubuce-rubuce kan Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa, shin already dama ka san shi ne ko akwai wata mu'amala ta taɓa haɗa ku?
Wallahi ban taɓa sanin shi ba, ko ga hili ban taɓa gani ne ba, ban taɓa magana da shi ba ko ga waya.
A lokacin da ka fara rubuce a kan shi?
A lokacin Eh, amma dai bisa ga al'amuran da suka bayyana waɗanda yake yi na gaskiya, wanda na sha jin labari tun yana kwamishina na ilimi, an sha akwai abin da ya sa har ya aje mukami ne saboda gaskiyar wani abu da ya faru, wanda shi ya zaɓi akan kare wannan mutuncin gare ya aje aiki ne, da kuma abin da ya tsayo kai ne lokacin da yana majalisa, har abin da ya faru da shi, rigimar da ta faru da shi tsakani ne da gwamnan lokacin, wanda ba ni ɗaya ba, al'ummar jihar Zamfara da yawa sun yi sun goya mai baya. So ni ina ɗaya daga cikin al'umman nan da suka goya mai baya, wanda kuma har yau har gobe ina tare da shi.
Mai girma DG, kwatsam sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka jagorancin shugaban marubutan siyasar gidan Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa. Shin wace irin rawa kake ganin zaka taka ga wannan shugabanci da Allah ya baka na shugabancin marubutan gidan Sanata Kabir Garba Marafa na jihar Zamfara gabaki ɗaya?
Wato wannan wani alhaki ne na musamman wanda ni babban dalilin da ya sa lokacin na nemi a zaɓe ni shine tunanin akwai rawar da zan iya takawa, wanda kuma idan ban shiga na nemi wannan al'amarin ba har na koma gehe, to ban da bakin da zan yi korafi idan an ga ana wasu, idan an na ga ana wasu al'amura waɗanda ba su kamata ba. Wanda kuma alhamdulillah akwai sauye-sauye wanda duk wanda ka kallon bibi al'amuran da ke faruwa a kafafen sada zumunta ya san an fara samun canji a gidan siyasar Sanata Kabir Garba Marafa ɓangaren media.